Addu'ar iyayenka ba za ta taɓa yin aiki a kanka ba. Ba za ka taɓa cin nasara ba wai saboda iyayenka suna yi maka addu'a. Bari in baka misali. Idan har addu'ar iyayenka za ta yi aiki a kanka, to za ta iya yiwuwa iyayenka kai suke jira. Suna jiran ka kawo musu wani abu saboda ka tallafa musu. To ina addu'ar da iyayensu suka yi musu? Ko su iyayensu ba su yi musu addu'a ba? Ma'ana, kakanninka, ina addu'ar da suka yi wa iyayenka mahaifa? Ko ba a yi musu ba? Amma kuma suke jiran ka ba su 2,000 ko 3,000, sannan su ce Allah ya yi maka albarka, Allah ya ɗaukake ka. Har ka riƙa tsorata wai idan iyayenka ba su yi maka addu'a ba. Har ka daina yin abin da zai taimake ka wai saboda iyayenka sun ce kar ka yi. Haba abokina, ka tsaya ka yi amfani da tunaninka. Addu'a ba ta yin aiki, aiki ne yake yin aiki. Ka yi aiki, Allah zai baka, ko ka yi addu'a ko ba kai ba. Ko ka yi addu'a ko ba kai ba, ko wani ya yi maka ko wani bai maka ba. Ka yi aiki. What you need to do is just work. Just work. Ka yi aiki kawai. Kana tsorata wai iyayenka ba su yi maka addu'a ba. To idan suka mutu ba, wa zai riƙa yi maka addu'a akan sauran aikace-aikatan da za ka yi bayan ba sa raye? Ya kake ƙoƙarin ka yaudari kanka? Addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa. In dai suka yi maka, sai ka yi nasara. Ok, za ta iya yiwuwa nasarar da kake da ita a yanzu iyayenka ba su da ita. To ina addu'ar da iyayensu suka yi musu su?
Alhamdulillah.
To da farko za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. To da farko kun ji abin da wannan ɗan tahaliki yake faɗa, wanda yake mara albarka, wanda bai mori addu'an iyaye ba, wanda bai mori iyaye na gari ba. Da haka kafin mu bar ku da malam ya yi dogon bayani ya kuma sharhi a kan wannan al'amari, akwai abubuwa da a matsayinmu na musulmai na ga cewa na ga dacewan ya kamata mu san shi kuma mu fahimce shi, wanda ta hanyar waɗannan abubuwan an haɗa su, to insha Allahu za a samu wato yara masu addini, masu fahimta, masu albarka, ba wanda suke kangararru ba, ba marasa addini ba. Kafin mu zo muku da ɗan taƙaitaccen bincike da muka ɗan yo wanda za mu faɗa, wanda na ce zan fara kawo muku shi kafin haɗa ku da malam ya warware wannan wato shubha da wannan mutumin yake ƙoƙarin cusa wa al'umma. To ɗan shimfiɗan da zan yi a nan shi ne, waɗannan mutane da kuke ganin su, sau da yawa wasu ma za ku samu ba musulmai ba ne, ba ma su da addini wasu, su haka nan suke. Su gani suke duk abin da wato ya same ka daga kai ne, ba wani addu'a da zai yi wani tasiri a kanka, ko kuma wato irin waɗannan mutanen kawai mutane wanda suke a ruɗe, wanda ba su san inda suka dosa ba, su dai ga su nan ne, saboda wasu daga cikin waɗannan ma ba ma kiristoci ba ne. Tunda ko kirista da kake ganin shi nan ya yarda da cewa ana iya addu'a, kuma addu'an iyaye yana da tasiri, zai yi amfani. To amma irin waɗannan mutanen sukan yi amfani da abin da ake kira falsafa ne, wato wani abu wanda a hankali, hankali wanda bai da ilimi, za a iya maka watan amfani da hankali ba ilimi ba, sai a yaudare ka da shi, ga a hankalce kamar abin haka ne, amma kuma a ilimance ba haka ba ne. Tunda idan sun yi amfani da irin wannan hankali ɗin, to akwai abubuwan da za ka yi amfani da su kai ma na hankali wajen kai maganin su. Yanzu misali kamar yadda yake cewa addu'an iyaye baya da amfani, baya da tasiri, kawai ka yi aiki. Ma'ana aikinka shi zai baka abin da kake buƙata. To yanzu misali mu ƙaddara akwai mutanen da kai da ganin su ka san in maganan aiki ne.
Rabin rabin ƙafansu ba kama ba, amma kuma suna nan cikin talauci, kuma suna wannan aikin nan su samu kuɗi ne, amma ba su samu kuɗin ba. Sai kuma a samu wanda shi kwatankwacin alamun hanyar da suka bi bai bi ba, amma kuma shi ga shi ya yi kuɗin. To shi kuma sai a ce yaya, tunda ya ce kawai ka yi aiki. Sannan idan mun dawo ɓangaren abin da ya shafi rashin lafiya, za ka ga akwai wanda kullum cikin kulawa yake da lafiyan shi, ya sha wancan, ya yi wancan da wancan, amma kuma ba zai hana ka yana rashin lafiyan ba. Sai ga wanda yake wasa da lafiyan shi, yake ganganci da ita ma, bai kula yadda ya kamata ba, amma kuma ya fi wancan lafiya, ya fi shi wannan. Shi kuma me yasa da yake ta ƙoƙarin yin wannan ɗin na ƙoƙarin kariya daga wannan rashin lafiya ko waye, hakan bai masa amfani ba? To da haka wannan duka akwai misalai irin waɗannan wanda ake kiransu da shubuha da yawa, waɗanda idan ba kana tare da malamai ko wanda za su sa ka a gaba su nuna maka yadda abubuwan suke ba, to in ka haɗu irin waɗannan mutanen sai su cuce ka, su sa maka kokwanto, su kuma ƙarshe su raba ka da addini. An raba ka da addini kuma an je an tusa ka, ka rasa gane inda za ma ka fuskanci rayuwanka. To kaɗan daga cikin warware irin wannan shubuha shine, shi Allah shine ‘yan adam kuma ya tsara musu yadda za su yi rayuwansu. Mu abin da muka sani shine duk abu da ya faru da kai, mai kyau ko mara kyau, haƙiƙaninsa kawai daga Allah ne. Kuma imani da wannan wajibi ne, don yana daga cikin abin da addinin Musulunci ya magana na rukunin watan imani guda shida. Akwai imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Na farko, in Allah ya riga ya ƙaddara maka abu zai same ka, to zai same ka ko ta wani hali, ko ta wani hali. Misali, idan Allah ya cewa za ka samu kuɗi, to za ka samu. In Allah bai yi za ka samu ba, za ka samu ba, duk yadda za ka yi. To amma mu da yake addinin Musulunci yana da tsari, akwai abin da ake kira da shari'a. Ita shari'a abu ne wanda take amfani da abu a zahiri. Misali, Allah ya ƙaddara za ka yi kuɗi, ai kai baka da masaniya. Allah ya ƙaddara ba za ka yi kuɗi, baka da masaniya. To amma addinin Musulunci sai ya ce to ka tashi ka yi ƙoƙari ka nema. Ta hanyar neman nakan, wannan ƙaddarar naka zai iya tabbata. In za ka yi kuɗin, dama akwai ƙaddarar za ka yi, ta hanyar neman sai ka ga kuɗin ya samu. In ma ba za ka yi ba, to za ka neman, amma ba za ka samu ba, saboda dama a ƙaddaranka ba za ka samu ba. Haka maganar lafiya. Za ka iya ƙoƙarinka wajen kare kanka kar ka yi rashin lafiya, amma Allah ya ƙaddara za ka yi, to dole sai ka yi. A'a, za ka ga baka ma wani ƙoƙarin kare lafiyanka yadda ya kamata ba, kana abubuwa na ganganci da rayuwanka, amma Allah ya ƙaddara ba za ka yi rashin lafiya ba, za ka yi ba. Wannan shine ƙaddara. To amma a zahirin ƙa'ida ta shari'a shine ka kiyaye kanka ga dukkanin haɗari in ba ya zama dole ba. Kar ka tusa kanka zuwa ga haɗari, ka yi ƙoƙarin kiyayewa. Sannan kar ka dogara cewa ai Allah ya ƙaddara maka kaza. Duka wannan abu ne wanda suke gaibi a ɓoye, sai ka kwatanta. To amma abin da addini ke nuna mana kullum shine tashin ka nema ɗin ba shi ke zama maka wai neman ba ne ya zama shine wato biyan buƙatanka. A'a, ƙaddara ne. So da yawa ita ƙaddara akan tsara ta ka irin wannan tsarin ne. Amma ba shi ke tilasta samuwan abin da kake buƙata ba. Misali, a ƙaddarce an ƙaddara za ka samu kaza in kai kaza. Amma yin kaza ɗin da kai ba shi ke tilasta sosai ka samu ɗin ba. In ba ka da ƙaddaran samu, ba za ka samu ba. To a yanayin yadda Allah ya tsara rayuwa, su iyaye da kuke ganin su nan akwai abubuwa na ƙaddara da Allah ya zuba a cikinsu masu yawa. Na cewa idan mahaifiyarka har ta maka addu'a, to za ka iya samun abu kaza, ko mahaifinka ya maka addu'a ka iya samun abu kaza. Ko kuma mahaifinka ya maka addu'a ba za ka iya rasa kaza. Duka wannan addini sai ya tsara ƙaddarar rayuwarmu akan wannan tsarin. Cewa idan kana son ka samu kaza a rayuwanka, to hanyar ƙaddaran samun kaza ɗin sai an biyo ta hanyar addu'an iyaye, misali uwa da uba. In kana son ka rasa kaza, to sai an bi ta hanyar rashin addu'an iyaye, sannan kaza da kaza. Ko kuma abu kaza ya fi samuwa ta hanyar kaza da kaza. Ma'ana ta hanyar addu'an iyaye, abu kaza ba a cika samun shi ba in ba ta hanyar addu'an uwa da uba ba. Duka haka Allah ya tsara ƙaddaran. To amma dan Allah ya nuna maka shi mai iko ne akan komai, Saboda mutum duk yadda ka fito masa ba za ka iya masa ba. Sai ya zama to ba ta hanyar addu'an iyayen ba ma Allah yakan iya baka kaza ɗin don ya nuna ƙarfin ikonsa akan zai iya yin kaza ɗin. Saboda wani zai ce to shi Allah ma ai gajiyayye ne kenan, da bai yi kaza da kaza ta hanyar uwa da uba kaga kaza ba zai iya yi ba kenan, shi Allah dole sai an haɗa da kaza kaza, kaga Allah gajiyayye ne. To dan Allah nan kace yana da iko akan komai, to sai ya maka abin da ta hanyar iyayen in sun sa maka albarka ake samu ɗin ba ma tare da sa albarkan nasu ba, amma wannan ganin damansa ne da kuma nuna ƙarfin ikonsa. Kamar yadda muka yi imani cewa dama mutane kashi uku ne misali a ɓangaren addini. Akwai wanda suna son Allah, Allah yana son su. Akwai wanda suna son Allah, Allah baya son su. Akwai wanda ba sa son Allah, Allah ma baya son su. Wasu irin mutane ne haka. Wanda yake son Allah, Allah yake son shi, shi ne wanda za ka ga yana ƙoƙarin bin Allah yadda ya dace, kuma Allah yana tafi masa da rayuwarsa akan ƙa'idar in ka bi sa ɗin. Kaga wannan yana son Allah, Allah yana son shi. Zai bi Allah bakin gwargwado kuma Allah ya saka masa da biyayyan nan da yayi a ranar lahira da duniyan ma gaba ɗaya. Wanda ko yake son Allah, Allah baya son shi, shi ne wanda zai ta ibadan, zai ta ƙoƙarin kamanta, amma Allah ya ƙaddara masa shaƙawa cewa shi ba ɗan aljanna ba ne ƙarshe, sai abin da kuma ya saɓa wa bin Allah ɗin kuma Allah ya kama shi da wannan laifin. Akwai kuma wanda shi baya son Allah, Allah na son shi, zai ta abubuwa marasa kyau wanda ba su dace ba, amma daga ƙarshe sai ga Allah ya taimake shi ya abu mai kyau ɗin kuma ya dace ta dalilin wani Allah ya shirye shi, shi kenan. To duka wannan yana faruwa, duka wannan Allah ya nuna maka mene? Ƙaddara ne. To amma akwai abin da ake kira da naturally, ma'ana yanayin yadda Allah ya zubin halitta. Da haka a yanayin yadda Allah ya zubin halitta akwai abubuwan da ba za ka same su na albarka ko na rayuwa ba, dole sai ta hanyar iyaye addu'ansu. Akwai abin da kuma za ka iya rasa su a rayuwa in ba ta hanyar addu'an iyaye ba. Na san da ɗan fashin baƙin nan mun fahimci wani abu. Duba da ba ma son bidiyon ya yawa sosai saboda muna da abubuwan da muke son mu yi a bidiyon, kuma yanzu ma na ga ya ɗan tafi. Bari ga ɗan wani tsaraba da ya kamata musulmai su sani wanda yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Za mu yi watan tattauna akan abubuwa guda uku wanda sanin su yana da muhimmanci a addinin musulunci, duk da dai mun yi bayani akan ƙaddara da sauransu. Na farko za mu tattauna akan wato muhimmancin addu'ar iyaye ɗin da yake nuna maganan ba ta da amfani. Na biyu kuma za mu tattauna akan haƙƙin iyaye akan ɗansu kamar yadda addinin musulunci ya koyar. Sannan na uku za mu tattauna akan shi kanshi yaro haƙƙin da yake da shi akan iyayen shi. Saboda duk musulmi idan ya san waɗannan abubuwan, to irin waɗannan shubuhohi da mummunan karantarwa in ana zuwa masa da shi, na farko dama ka riga ka san ƙaddara komai ba zai yiwu ba sai da nufin Allah, mai kyau ko mara kyau. Illa iyaka amma akwai abin da addinin musulunci ya tsara maka ce shi ake so ka yi. In ka cimma burinka ta hanyar yin hakan sai ka gode wa Allah, in burinka bai cika ba ka gode wa Allah, ka san dai haka Allah ya ƙaddara maka. Ka ga baka da wani kokonto ko wani wannan akan addininka. To sanin waɗannan abubuwan suna da muhimmanci sosai wanda za su ƙara taimakawa rayuwarmu. Da haka idan kuna bibiyan mu a wannan shafin za mu ta kawo muku abubuwa daban-daban, ba wai kawai sai abubuwan da suka shafi duniya zalla ba, har da abubuwan da za su amfane mu a rayuwarmu na duniya kuma da lahira baki ɗaya. Da haka kada a manta da mana sharing, like akan wannan bidiyo da farko mun gode. Da haka bari mu fara da abu na farko, shine muhimmancin addu'an iyaye akan ɗansu a musulunci, duba da shine ainihin ginshiƙin watan wannan bidiyo. Wato addinin musulunci ya ba addu'ar iyaye muhimmanci sosai, kuma addu'ar uba ko uwa akan ɗansu tana da babban watan tasiri a wajen samun alhairi, kariya da nasara a rayuwa. Hujja akan haka, a matsayinmu na musulmai za mu ga akwai inda Allah yake cewa a ayar ga ta nan da Hausa kafin mu ja ta da Larabci, inda Allah yake cewa kuma ka ce, ya Ubangiji na, ka ji ƙansu kamar yadda suka raine ni ina ƙarami. Shine a Larabce ayar da take cewa wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. To wannan aya tana nan a cikin Suratul Isra'i.
To kaga wannan aya tana nuna muhimmancin mene? Alaƙar iyaye da 'ya'ya, kuma yadda addu'a ke da muhimmanci duk tana nuna haka. Cewa Ubangiji waton ka ji ƙansu su iyayen naka kenan, kamar yadda kai ma lokacin da kake ƙarami suka tausaya maka. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai addu'o'i guda uku da babu shakka ana amsa su, ma'ana suna da tasiri, suna da amfani ga ɗan adam. Na farko shine addu'ar wanda aka zalunta. Idan ka zalunci mutum, addu'ar shi tana da tasiri. In yi maka mummunan addu'a, za ta iya kama ka. Shi yasa ba a cika son mummunan addu'a ba in ba abun ya kai inda ya kai ba. Abu na biyu shine addu'an matafiyi. Idan mutum yana halin tafiya, tafiya abu ne mara daɗi. To idan mutum yana addu'a a halin tafiya, to za ga Allah yana amsa addu'ansa, saboda tafiya akwai yanayi na wahala, ba ta da daɗi. Allah yakan amsa addu'an matafiyi. Abu na uku kuma shine addu'an iyaye akan ɗansu. Iyaye in suka yi ma ɗa addu'a yana tasiri. Mai cewa baya da tasiri, mu dai a matsayinmu na musulmai, musulunci ya koyar da mu cewa addu'an iyaye tana da tasiri kuma tana da amfani. Wannan hadisi Tirmidhi da Abu Dawud sun ruwaito shi. Da haka wannan hadisi idan muka duba za mu ga yana nuna cewa addu'ar iyaye tana da ƙarfi sosai a wajen Allah. To, bari mu karanta wasu abubuwa wanda suke wato nuna muhimmancin addu'an iyaye ga wato ‘ya'yansu. Abu na farko, ita addu'an iyaye tana kawo albarka. Yaro mai samun addu'an iyayensa, wato mai samun addu'an iyaye, za ga yakan samu abubuwa kamar haka. Na farko, za ga mutum in dai mutum yana samun addu'an iyaye, to sau da yawa za ga yana samun sa'a akan duk abin da ya tunkara. Kuma za ga yana samun kariya. Za ga yana samun kariya daga dukkanin wasu abubuwa da suke ƙoƙarin tunkararsa masu cutar da shi. Kuma za ga yana samun kwanciyar hankali. In dai mutum yana samun addu'an iyaye, to za ga yana samun wannan. Sannan za ka ga yana samun kuma nasara a rayuwa. To don haka mai cewa addu'an iyaye ba ta da muhimmanci, to mu sani mu a addinin musulunci, shi ba mu san addinin da yake ba. Amma mu dai addinin musulunci ga kaɗan daga cikin irin abun da addu'an za ta maka tasiri. Abu na biyu daga cikin amfanin addu'an iyaye ga yaro. Na biyu shine tana kare ɗa daga sharri. Wato addu'an iyaye na iya zama kariya ga fitina, hatsari, sharrin mutane da kuma shaiɗanu. Yawwa, wannan shine abu na biyu daga cikin tasirin addu'an iyaye ga ɗansu. Abu na uku, tana taimakawa ɗa ya samu dacewa. A mutum mai addu'ar iyaye yakan samu abubuwa kamar haka. Na farko, zai samu ilimi mai amfani, aiki mai albarka kuma da zama lafiya. So wannan suna daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ake samu a addu'an iyaye. Bari mu taƙaitu da wannan ta ɓangaren amfani kenan. Sannan haɗarin da yake cikin mummunan addu'an iyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yi wa kanku ko ‘ya'yanku mummunan addu'a. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Domin wataƙila lokacin da kai wannan addu'an zai iya zama lokacin amsa addu'a. To kaga baya dacewa a ce mutum ya yi mummunan addu'a wa ‘ya'yansa, saboda hakan zai iya cutar da su. Misalin addu'an iyaye na ƙwarai wanda ake so ɗa, wato iyaye su riƙa yi wa ɗansu, ga addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam inda yake cewa: ya Ubangiji na, ka sanya ni mai tsayar da sallah, wato ni da zuriyata, saboda tsayar da sallah abu ne wanda yake mai muhimmanci. To kaga wannan addu'a ne wanda uba ya yi wa iyalansa na cewa Ubangiji ka sanya ni in zama mene? Mai tsayar da wato sallah ni da iyalaina. Wato shine rabbi ja'alni muqimas salati wa min zuriyati, inda har a gaba yake cewa rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangiji ka amsa addu'a na kenan. Wannan tana cikin suratu Ibrahim wannan aya. To wannan shine mun gama da abin da ya shafi muhimmancin wato addu'ar iyaye. Kamar yadda muka ce abubuwa guda uku ne za mu tattauna a kansu kuma a taƙaice saboda bidiyon kada ya tsayi da yawa.
Za mu shiga abu na biyu, shine haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu a musulunci. Ga bayani kamar haka, wato musulunci ya umarci yara su girmama iyayensu sosai bayan bautar Allah. Saboda bayan bautar Allah yana daga cikin abu mafi girma da muga Allah yana ƙoƙarin nunawa shine wato girmama iyaye da mutunta su. Kamar yadda Allah yake cewa kuma ka ji waton Ubangijinka, watan kuma Ubangijinka ya hukunta kada ku bauta wa kowa sai shi, kuma ku kyautata wa iyaye. Ma'ana wannan mun kawo ayar kamar a Hausa ne, a Larabci kuma shine inda Allah ke cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ma'ana abinda Allah ya riga ya hukunta kenan, kada ku bauta wa kowa sai shi, sannan kuma a kyauta wa iyaye. Ita wannan sura tana cikin suratul Isra'i. A kun ga idan kuka lura ku ga Allah ya haɗa abubuwa guda biyu a nan gurin, bautarsa da kuma mene, kyautata wa iyaye. Ya ce kar a bauta wa kowa sai shi, sannan kuma ya ce mene, a kyautata wa iyaye. To me yasa Allah ya haka? Ai kaga ba don komai ba saboda muhimmancin su, saboda mu musulmai ne, muna magana akan musulunci ne. Tunda wannan duniya yanzu abubuwa sun riga sun lalace sun yawa. Ƙungiyoyi wanda ba na musulunci ba ma suna nan masu haɗari, wanda a matsayinka na musulmi yanzu social media ta yi yawa. In kana haɗuwa da irin waɗannan mugayen mutanen yanzu nan sai su iya canza maka addinin musulunci, ka bar musulunci zuwa wani abu wanda ba shi ne ba. To dole ne a matsayinmu na musulmai mu riƙa karkata. Wani lokaci mun kawo abubuwa wanda suka shafi duniya, wani lokaci sai mu kawo abun da za su amfane mu musulmai, mu ƙara riƙe musuluncin mu ba tare da wani abu ya zo ya girgiza mu ko ya sa mana shakku a cikin musuluncin ba. Don haka ga wasu abubuwa kamar haka wanda suke haƙoƙin iyaye akan 'ya'yansu. Na farko daga cikin haƙƙin da iyaye suke da shi akan 'ya'yansu shine girmamawa da biyayya. Yaro ana so ya zamto yana mutunta iyayensa, yi musu magana cikin ladabi, bin umarninsu idan ba abin da ya shafi saɓon Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Ta hanyar haka mutum zai iya zama mai albarkan da ba zai iya fitowa kamar yadda wannan mutumin ya fito yana maganan cewa addu'an iyayen ma ba ta da tasiri ba da sauran maganganu na rashin hankali. Saboda wannan rashin hankali ne. Tunda in dai mutum yana da hankali, to ai ya san cewa a al'adance ma ko da ba a addinance ba, iyaye suna da amfani ƙwarai ga ɗansu. Kuma iyaye ta dalilin su abubuwa da yawa sai tare maka shi, ganin idon sai sa ba za a maka ba. A lamari na ma rayuwar duniya kenan. To abu na biyu wanda yake haƙƙin yaro ne akan iyayensa shine kyautata musu. Allah yana cewa kada ka ce musu uff, ma'ana wala taqul lahum uffin. Uff ɗin nan kama ana nufin yanayin mu'amalarka da su. Wani lokacin za ka iya samun iyaye ko ruɗun tsufa fara shigansu ko dai wani abu makamancin wannan, kaga suna da kaman takura ko fitina hakan nan saboda yanayin shekaru ya ja da sauransu. To kada wannan abun ya sa wai ka ji kai ka gajiya da su har kana gaya musu irin uff, irin ma'ana tir ni dai kun dame ni, kun matsa min, kun yi kaza, kun yi kaza. To addinin musulunci ya ce kada ka sake ka musu irin wannan magana. Wala taqul lahum uffin, kada ka ce musu tir. Wannan sura ce daga cikin sura Alƙur'ani ta zo da wannan, suratul Isra'i. Misali ko da ƙaramin irin ɓacin rai, ka gane ko, bai kamata a ce mutum yana nuna musu ba. Wannan shine abin da a taƙaice kamar wannan aya take nunawa. Abu na uku daga cikin haƙƙin yara ga iyayensu shine kulawa da su idan sun tsufa. Yaro ya kula da lafiyarsu, abincinsu da kuma buƙatunsu. Abu na huɗu, yi musu addu'a. Ba wai su kaɗai ne za su maka addu'a ba, kai ma kana buƙatar ka musu addu'a. Suna maka kai ma kana musu. Duka sai ga Allah ya yi wa kowa albarka a cikin wannan. Mun gane ko? Kamar yadda Ubangiji Watan Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa cikin Ƙur'ani, ya kawo a hikayance cewa, ya Ubangiji na, ka ji ƙansu kamar yadda suka raine ni ina ƙarami, inda Allah ke cewa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ma'ana ana son ka riƙa faɗin haka, ka ya Ubangiji na, ka ji ƙan iyayena, ka tausaya musu kamar yadda ni ma ina ƙarami suka tausaya min suka raine ni. To Allah ka musu haka. To kai ma ana buƙatan ka musu addu'a. Abu na biyar daga cikin haƙƙin yara kan iyayensu shine kada a cutar da su iyaye ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yardan Allah tana cikin yardan iyaye, ma'ana ridallahi fi ridal walidaini wa suqutullahi fi suqutil walidaini kenan. Tirmidhi ya kawo wannan hadisi. Yana daga cikin wato wannan shine haƙƙi na iyaye akan 'ya'ya. Sai kuma wasu abubuwa na haɗari da ya kamata a kula shine, misali, babban laifi ne a ce mutum yana saɓa wa iyayensa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa saɓa wa iyaye a cikin manyan zunubai. Da haka dole ne mutum ya kula da wannan, kada ya aikata. To mun gama da abubuwa guda biyu. Na farko, muhimmancin addu'an iyaye. Na biyun kuma shine haƙƙin iyaye akan wato ‘'ya'yansu. To su ma ‘ya'yan suna da haƙƙi akan iyaye. Ya kamata mu san menene haƙƙin ‘ya'ya wanda ya kamata iyaye su kula da shi, wanda ta hanyar nan ne za ku samu ‘ya'ya na gari ɗin na kirki, wanda ma ba za su rabu da addininsu ba, wanda da ƙarshe za su suna gaya muku irin wannan maganganu na fitsara na rashin jin daɗi. Haƙƙin yara akan iyaye. Na farko, zaɓar uwa ta gari. Mutum ana son ya iya ƙoƙarin shi wajen ya ga ya samo ma wato ‘ya'yansa uwa ta gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da muhimmancin zaɓar mace ta gari wajen aure domin tarbiyyar yara. Shi ne abu na farko, a samu uwa ta gari. Abu na biyu, sanya suna mai kyau. Kada ka sa wa ɗanka suna mara kyau. In kana son ya zama na kirki na gari, to ka sa masa suna mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a kira ku ranar lahira, ma'ana ranar alƙiyama, da sunayenku da na iyayenku. Saboda haka ku kyautata sunayen wato ‘ya'yanku, ku sa masu sunaye masu kyau. Abu Dawud ya kawo wannan hadisi. Abu na uku shine ka yi ƙoƙarin yi wa ɗanka tarbiyya mai kyau. Ka iya ƙoƙarinka, sai in ya ƙi ɗauka wannan kuma matsalarsa ce. Amma kai ne ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka na yi masa tarbiyya mai kyau. Iyaye ana so su koya wa yaransu abubuwa kamar haka. Na farko, addini, sallah, ladabi da kuma gaskiya. Iya wuya ka koya wa ɗanka waɗannan abubuwa guda huɗu: addini, sallah, ladabi, gaskiya. Iya wuya su zama sun koyi wannan abubuwa kuma sun riƙe shi da kyau. Abu na huɗu shine ciyarwa da sutura. Yaranka in suna ƙanana kafin su balaga, nauyinka ne wannan a kanka. Uba yana da haƙƙin na farko abin da ya shafi abinci, tufafi, muhalli ga iyalansa. Wannan su ne haƙƙin uba da zai kula wa ‘ya'yansa kafin su girma. Shi namiji har ya balaga, mace kuma in son samu ne har a aurar da ita. Wannan shi ne, saboda su mata sun fi samun wato yanayin haɗarin rayuwa nan, watan da kuma sun fi buƙatan kulawan iyaye sosai sama da ɗa namiji, saboda su suna da rauni sosai akan ɗa namiji. Haƙƙin mata kusan ya fi fita a kan iyayen daga lokacin da aka aurar da su, sai ya koma hannun wato mazajensu. Wannan shi ne abin da yake faruwa. Abu na biyar da zai zama wato shi ne haƙƙin iyaye akan yara, nuna soyayya da tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin abubuwa kamar haka. Na farko, runguman yaransa, yi musu wasa, nuna ƙauna gare su. Wannan yana nuna muhimmancin rahama, wato tausayi ga yara kenan. Da haka yana da kyau a ce kowane uba ya tasirantu da irin wannan ɗabi'a wadda take mai kyau. Abu na shida wanda yake haƙƙin yaro akan mahaifinsa ko akan iyayensa, wato uba da mama, shine koyar da addini. Yana da kyau a mahaifi ya koyar da ɗansa addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku umarci ‘ya'yanku da sallah suna shekara 7, Wanda hadisi yake nuna cewa idan suka kai shekara 10 ba sa yi, to a ɗan fara musu bulala ta yadda za su gane muhimmancin. Saboda yaro in ba koyar da shi tarbiyya da ladabi da sallah ba, har aka bar shi ya girma, to zai wahalan koyo, zai iya girma a haka, kuma kafin ya zama mutumin kirki abin zai iya zama sai a hankali. To yana daga cikin abin da ake rasawa tun daga shekaru na ƙaranta, sai yaro ya girma a ƙoƙarin lanƙwasa shi, lokacin kuma ba zai lanƙwasu ba saboda bai tashi da abin a cikin jikin shi ba. Shi yasa duk yadda yaro ci tarbiyya haka take. Duk da yaro ya yi ƙoƙarin fanɗarewa daga abubuwa masu kyau da ake ƙoƙarin ɗora shi, ba ƙyale shi ake ba. Za a iya yi, in ta kama na duka a yi, in na nasiha a yi, in duk wani abu da ya kamata a yi dai wanda addinin Musulunci ya tsara suna nan, to ya kamata a ɗauki wannan matakan har izuwa lokacin da in yaro ya kai matakin da ba a isa a masa wannan, shikenan an fita haƙƙinsa. Wannan shine. Amma mafi yawanci ana rasa waɗannan abubuwan tun daga ƙanana, sai a ɗora tarbiyyar da ba shi kamata ba, a nuna ƙauna ga yara abin har yayi yawa, wanda ƙauna ga yaro shine ka tarbiyyantar da shi. Amma sai a mutane sai su watsar da abin da ya kamata na wajibinsu akan yara, har sai yaran sun kangare sun zama damuwa wa duniya, sannan a zo ana da na sani. Abu na bakwai shine adalci tsakanin yara. Kada ka riƙa rashin adalci a tsakanin 'ya'yanka in kana son a zauna lafiya, kana son su samu haɗin kai, hatta matanka ma kana son su samu haɗin kai a zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wato nuna bambanci tsakanin yara. Kowane yaro in dai yaron ka ne kawai ka so shi, ka ƙaunace shi, ka masa abin da ya dace kamar yadda za ka yi wa kowa. Wannan shine. To daga ƙarshe dai abin da ya kamata mu gane, Musulunci ya gina iyalai ne akan abubuwa kamar haka. Na farko soyayya, rahama wato tausayi, girmamawa, adalci. Idan iyaye sun cika haƙƙin yara, yara kuma sun girmama iyaye, to sai ga daga nan an samu iyalai masu nagarta. Sai ga an samu abu kamar haka. Na farko zaman lafiya, albarka da nasara a duniya har ma da lahira baki ɗaya. To da ɗan wannan taƙaitaccen bayani za mu taƙaita, sai kuma haɗa ku da fashin baƙin da malam zai yi akan wannan mutumin. Ya Allah, ka sanya mu wato cikin masu kyautata wa iyaye, wato iyayensu da tarbiyyan 'ya'yansu bisa addinin Musulunci, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna muku fatan alkhairi, ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo kuma ku gyara zama domin jin fashin baƙi da malam zai yi. Mun gode.
Tsaya ka yi amfani da tunaninka. Addu'a ba ta yin aiki, aiki ne yake yin aiki. Ka yi aiki, Allah zai baka, ko ka yi addu'a ko ba kai ba. Ko ka yi addu'a ko ba kai ba, ko wani ya yi maka ko wani bai maka ba. Ka yi aiki. What you need to do is just work. Just work. Ka yi aiki kawai. Kana tsorata wai iyayenka ba su yi maka addu'a ba. To idan suka mutu fa, wa zai riƙa yi maka addu'a akan sauran aikace-aikatan da za ka yi bayan ba sa raye? Ya kake ƙoƙarin ka yaudari kanka? Addu'ar iyaye ba ta faɗuwa ƙasa. In dai suka yi maka sai ka yi nasara. Ok, za ta iya yiwuwa nasarar da kake da ita a yanzu iyayenka ba su da ita. To ina addu'ar da iyayensu suka yi masu su?
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin daga wannan mutum bawan Allah, wannan bidiyo na da tsawon minti 2, amma asaliyan shi yana da tsawon minti 2 da daƙiƙoƙi ba su gaza 40 ba ko da samti. Mun cire minti 2 ne domin muhallin shahid. Kamar yadda kuka saurara, abin da yake karken ba komai ba ne, kawai wannan shine saƙon da yake buƙatar ya tura. Masu sauraro, akwai wani bawan Allah wanda ya tagging ɗina a abin da ya shafi comment, ya turo min wannan bidiyo ɗin akan in yi magana da shi akan wannan bidiyo ɗin, kuma na saurara. Insha Allahu ga kuma abin da muka yi tsokaci akan wannan bidiyo ɗin nasa. Na farko, wannan bawan Allah ya nuna addu'o'i na iyaye ba sa aiki akan ‘ya'yayensu.
Ba sa tasiri kwata-kwata a abin da na fahimta a cikin maganarsa. Har yake nunawa a can gaba yake cewa aiki shi ke aiki, ma'ana abin da yake nufi aikin mutum wanda ya yi na ibada shine a wajen Allah zai biya ma buƙatar ka, ko da ka yi addu'a ko baka yi ba. Saboda haka inda addu'a tana tasiri ga su an da iyayen naka da iyayensu su ma da addu'o'insu sun yi tasiri a kansu. To, na farko tsokacin da za mu yi a kan maganganun wannan bawan Allah. Na farko, dukkan musulmi wannan maganar da wannan fatawar ta zanto ta banza gare shi, ta yofi. Domin abin da ya samu ka ce haka, duk fatawar da za a bayar a kafa irin wannan ba ta da dalili a Ƙur'ani, ba ta da dalili a hadisi, sannan ba ta da ijma'i ko kiyasi. Wannan magana ba shari'a ba ce, musulmi kuma ba zai ɗauke ta ba. Saboda haka musulmi zai wurgar da ita. Wannan magana tashi bai iya kafa mata dalili ba, saboda daman ba ta da dalili. Bai iya kafa mata ainihi wato ko da hadisi ne ko da da'ifi ne ko da kiyasi ne, bai iya kafa hujja ba. Duka maganganun ya yi su ne a falsafa molanka. Saboda haka bai kamata musulmi ba ma su yi iltifati akan wannan magana, su juya su kalli wannan magana, saboda wannan magana ba ta da nasaba da shari'a, ba ta da alaka da addinin musulunci. Kasantuwar haka, saboda fatawa ce yake bayarwa wadda wannan fatawar ya kamata a ce an kafa mata nassoshi masu ƙarfi na shari'a, kuma bai kafa ko ɗaya ba. Sannan kuma bayan bai kafa ko ɗaya ba, kuma bai ainihin ishara inda za a samu wannan maganar da yake faɗa ba. Mu a musulunci duk maganar da za a faɗa irin wannan, mutum ba zai kawo san ran shi bai ce a bi, dole sai yana da dalili. Dalilin nan Qur'ani ne, Alƙur'anin nan kuma haddace yake a zukatan mutane. Hadisai, in ma hadisi ne ya kawo, hadisin na haddace yake a kirazan mutane, in ijma'in ne, in kiyasi ne. Saboda haka ba ka da dalilin da zaka iya ƙarya. Ko da ka faɗa, in ma mutane ba su yi idraki inda ka samo ba, to dole ne ka faɗa ka ce ka samo shi a littafi kaza, shafi kaza, a je a duba. To kaga sai ka ba mutane abin nan dalili inda za su je su dubo. Amma kawai mutum ya zauna ya ta maganganu na shirme babu nasi, wannan magana a aje ta, ba ta da amfani a addinin musulunci. Abu na farko, mu kuma bari ka ji hujjojinmu, abin da yasa mu kuma mun ka ce ya halatta iyaye su yi ma ƴaƴayensu addu'a, su yi ma ƴaƴayensu addu'a, ƴaƴaye su yi ma iyayensu addu'a, da duk kuma buƙata wadda kake nema a wajen Allah biya maka kowace iri ce, to ka roki Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah na cewa ku roƙe ni, ni zan amsa muku bukatunku. Ma'anarsa duk bukatunku wanda kuke nema a wajen Allah, Allah zai amsa muku. Wannan na ɗaya kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya nuna mana yin addu'a ma ibada ce. Shi yasa ya ce inna du'a, ya ce hiyal ibadatu, bai ma ce hiya ba, sai ce huwal ibadatu. Ita addu'a da kake gani, lallai ita addu'a ita ibada ce, bauta Allah ne subhanahu wata'ala. Dan haka shi yasa mutane wajibi ne ku dinga addu'a, domin ita kanta addu'an ma bauta ne ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan abu na gaba wanda za ku gane, mu koma kan annabawa. Allah ya turo mana su ne don mu yi koyi da su. Allah ya turo mana su domin su kawo mana shari'a yadda take mu bi su. To ta kansu za mu fara, tunda daman su ne muke laƙanta abubuwa daga gare su. Mu fara ta ga kan Annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya mutum ne wanda Allah maɗaukin sarki bai mishi baiwa da samun ƴaƴaye ba. Don haka sai ya ga yana buƙatar wato ɗa, tunda ya ga lokacin sun yi ƙuri'a akan Nana Maryama alaihi salam. Wato Nana Maryam lokacin da Allah maɗaukin sarki ya mata mauhiba ta haifi annabi, wato lokacin da ya mata wata mauhiba, ya ga yanayin yadda take ibada da yanayin yadda yake kawo abinci, kuma ya zo ya samu wani abinci ya tambaye ta, ta ce daga Allah ne, da dai sauransu. Kissa tana da tsawo, ba kanta nake ba. Saboda haka shi yasa ya roƙi Allah, shi ma na buƙatar Allah zanto ya bashi ɗa irin na Maryam wanda zai tashi sai yana ma addini hidima. Da haka sai ya ce fa habli min ladunka waliya, ya Allah ka yi mun baiwa daga gare ka, ka bani wani mutum wanda zai dinga jibinta al'amurra ko nawa ko na addini.
Yarsuni wa yarsu min ali Yaqub ko min ali Yaqub a wata qira'a, ya gaje ni kuma sannan ya gaji iyalan Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya, kuma Allah ka sanya wannan ɗan nawa ya zanto yardajje gare ka. Allah maɗaukakin sarki, ka je ka duba suratul Maryam, ka je ka duba suratul Ali Imrana, ka je yadda kissar ta kasance. Allah ya ba shi ɗa, shi ne Yahaya. Allah masa baiwa da wannan. Ka je ka bibi kissar Yahaya ka gane ko wane ne shi dalilin wannan addu'a ɗin. To kaga wannan addu'a ce uba ya yi, ya ba shi ɗa kuma ya ba shi yardajje, kuma haka nan Allah ya ambace shi da cewa wannan ɗan nashi yardajje ne. Addu'a ta yi aiki kenan. Sannan ka koma Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma ya yi kalan wannan addu'a ɗin. Ya ce rabbi gifirli wali walidayya, ya ce Allah ka yi gafara gare ni, sai ce wali walidayya, da kuma iyayena guda biyu. Sai ce wani man da kana baitiya mu'minan, da wanda ya shiga gidana yana mai ban gaskiya, yana mai mummuni, yana mai miƙa wuya. Sai ce walil mu'minina wal mu'minat, walil mu'minina, haka mummunai maza, wal mu'minati, da mummunai mata, dukkaninsu Allah ka yi musu gafara. Kuma Allah ya musu gafara, an sako dufana, kuma ruwan dufana ya haɗe duniya ta sama ta ƙasa. Wa'annan wanda Annabi Nuhu ya yi addu'a a kansu sun ka tsira, wanda kuma ya yi mummuna addu'a a kansu sun ka hallaka. To kaga a nan addu'a Annabi Nuhu ya yi ma iyayensa addu'a kuma ya ma mummunai, kuma Allah ya karɓi addu'a. Sannan abu na gaba shine Annabi Ibrahim. Ga ma shi wannan Alƙur'ani ne mai girma. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ƙara yadda a kan shi, yana cewa Allah yake ba da hikaya, yake gaya mana abin da Annabi Ibrahim yi. Ya ce wa iza qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wa janibni wa baniya an a'budu al-asnama. Yace ya Allah, ina roƙonka, ko kuma ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Allah ka sanya garin Maka, wannan gari shine garin Maka, zanto amintacce, ka nisantar da ni da 'ya'yana kar mu bauta ma gumaka. Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'ar kuma Allah ya amsa. Ɗan shi gashi nan Annabi Ismail, gashi nan bayansa kuma aka samu Annabi Ishaq, ga su nan duk zuriyarsa ne, su Annabi Yaqub, su wane ne, su wane ne, duk ga su nan. To kaga Annabi Ibrahim waye ma wannan addu'a? Ba zuriyansa ba ne, ‘ya'yayensa ne. Kuma gashi garin Makkan da ya roƙan ma, ya roƙi addu'a, garin Makkan kuma yana amintacce. Saboda haka kaga addu'ar tun wancan lokacin har bisa ga yanzu gashi na tana amfani. Saboda haka ya sake cewa, bari in cire mahallin shahid saboda ba ci gaban wannan ayar, bari in yi ayat da take gabanta. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ajiye matansa Hajara, ita mahaifiyar Annabi Ismail, lokacin ya barta a cikin ƙungurmin jeji a Maka, bata zanto Makka ba. Saboda haka cikin duwar wasu ya ajiye ta, har yayi nisa zai tafi, sai ta ce masa ya Ibrahim, Allah ne ya umarce ka da ka bar mu nan kai ka tafiyar ka? Don ta mai magana kusan su uku bai mata magana ba. Sai ya ce eh. Sai ta ce in haka ne Allah ba zai azabtar da mu ba. Annabi Ibrahim ya yi nisa, sai da ya tafi ya yi nisa, sai ya waiwayo ya yi mata addu'a da ita da ɗanta. Addu'a ga ta Allah ya ba ita ga Alƙur'ani, ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Yace ya Ubangiji, ni na ajiye zurriyata, su ne ‘ya'yana, a wani rafi wanda babu iri a wurin. Ya rafi ne lokacin Makka ba komai, ba shuke-shuke, wajen masallacin ka mai alfarma. Ubangiji na, domin su tsaye da sallah, ka sanya zukatan mutane su dinga karkatowa zuwa Makka, sannan kuma ka azurta su da 'ya'yan itace ko da za su ci gaba da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan gurin Makka a lokacin kaga jeji ce, amma yi mata addu'a, yau Makka ga ta gari ce, kuma gashi duk duniya zukatan mutane suna kan Makka ta dalilin addu'arsa, hakan ta faru. Kuma sannan ya roƙa ma wannan zuriyar nasa, ita wannan Hajar da ɗanta, ya kan gani.
Kaga kenan Allah yana karɓar addu'a. Sannan har addu'o'i wanda suke mummuna ne, mun samu a dalilin halaka Fir'auna, Annabi Musa ya masa addu'a munana. Ga sanan da sauran annabawa sun yi ma wasu mutane wa'anda suke kangararru addu'o'i munana, kuma addu'o'in sun ci su. Kuma mu koma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce idza taraka al-abdu, sai ya ce du'a'an liwalidayhi fa innahu yanqati wa anhu rizqa. Da zarar wato bawa ya daina yi ma iyayensa addu'a, to arzikinsa sai ya yanki. To kaga kenan a nan gurin in ka daina ma iyayenka addu'a, arziki ma yankewa ke daga barinka. To kai kuma yanzu kana magana cewa wai addu'o'in iyaye ba sa tasiri. Ga mu abin da manzon Allah yake gaya mana, an kabban mayi ma iyayenka addu'a, to ba kai ba arziki a gidan duniya har lahira din ma. To kaga mu abin da musulunci ya umarce mu, kai kuma maganar da kake ta riga ta yi hannun riga da musulunci. Sa'annan abin da a ƙarshe muke faɗa shine mutane su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su riƙe abin da an shari'a, su watsar da abin da ba shari'a ba. Saboda haka annabawa da yawa sun yi addu'o'i, addu'o'insu sun samu karɓuwa da yawa, kuma sannan su ne abin koyi, su muke.